A cewar Sarkin Hayin Ɗanmanin, Alhaji Abba Abdullahi, yana da kyau iyaye su riƙa mayar da hankalinsu wajen neman ma 'ya'yansu sana'o'in da za su dogara da kansu. Sarkin ya ce hakan zai sa a sama sauƙin abubuwan da suke faruwa ga matasa, ya kuma ci gaba da cewa.
Har kullum ba zan fasa cewa iyaye muna da laifi ba, domin in dai mutum ya tsaya ya kwaɓi ɗan shi yau da safe, gobe da yamma, yana gaya mishi cewar kar in ji an ce an yi kaza da kai, kaza ba kyau, kar in ji an ce an yi kaza da kai, kaza ba kyau, to lallai za ka ga an samu sauƙi. Amma daga inda yaro ko me yayi, uban shi ba zai ce baka kyauta ba, me yasa kai haka, ya kira shi mar faɗa ba, to lallai duk faɗan da wani zai aikin banza ne, wahala kaɗai za ta bi da shi, amma ba faɗa ba.
Da ike sarkin na bayyana hakan ne a lokacin da ya halarci gurin ƙaddamar da koyar da sana'o'i ga matasa a yankin na Hayin Ɗanmani, wanda ƙungiyar samar da ci gaba da zaman lafiya a tsakanin matasa suka ƙirƙiro, kamar yadda mataimakin shugaban ƙungiyar, Abdullahi Mukutar Mai Walda, ya yi mana ƙarin bayani.
Wannan sare-sare na yara matasa wanda ba su da aikin yi sai shaye-shaye, sannan kuma mata wanda za a ga mace ta riga ta yi aure ba sana'a, musamman halin da ake ciki na tattalin arziki ya zo ya durƙushe, ana ta samun matsaloli tsakanin mata da miji. Shi yasa muka zauna muka yi shawara, muka duba me za mu kawo ma wannan unguwa tamu na ci gaba wanda zai daƙile wannan dukkanin wannan abubuwa da yake damun mu. Masu sana'o'i daban-daban muka haɗu muka zauna muka ce to bari mu creating ɗin wannan, mu zo mu koya ma matasa aiki domin a daina wannan sare-sare da kuma faɗace-faɗace.
A nasu ɓangaren, wasu daga cikin matasan da suka zo koyon sana'o'in domin su dogara da kansu sun nuna jin daɗinsu.
Idris Muhammad, ni yanzu walda nake koya. Gaskiya na ji daɗi kuma na yi farin ciki da wannan aikin da ya zo ya same mu. Gaskiya hakan ma zai sa wa'insu ma su ɗan samu aiki wa'inda suke tada hankalin al'umma. Za a daina rashin ji gaskiya.
Sunana Fatima Yakubu, kuma ina zaune a Hayin Ɗanmani. Gaskiya yana da amfani sosai. Da sana'a ma mace ta iya riƙe kanta. Ba dole ba ne ko da tana cikin cewa ba ni wannan, ba ni wancan, saboda ba kowa ke so ba, ko iyayen maza.
Malam Nura Hamza Bammali shine magatakardar ƙungiyar ta matasan da ke ƙoƙarin samar da ci gaba da zaman lafiya a tsakanin matasan da ke Hayin Ɗanmani, ya bayyana kaɗan daga cikin wasu sana'o'in da suka yi tunanin koyar da matasan.
Akwai sana'an walda, kafinta, a haɗa sabulu, akwai saƙa, akwai ɓangaren ɗinki wanda ya shafi bedsheet, sai ɓangaren gyaran waya, sai ɓangaren takalma, sai ɓangaren kwamfuta da sauransu. Kusan skills ya kai kusan 13. Burinmu shine ya za a yi anguwanmu ta zama ita ma ta fita a wannan jiha namu Kaduna.
Ƙarshen rahoton kenan, Abdulmajid Muhammad.